A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa musulmi, yau ma Allah ya sake haɗa mu a wannan tasha mai farin jini mai albarka. Wannan tasha wadda ke kawo mana laƙunƙuna, asararu, jalabi, dafa'i, magunguna da dai sauransu. Kar a manta danna mana subscribe idan wannan ne farkon shigowanku, idan kuma kun riga kun shigo to a danna like don samun izinin amfani da wannan sirri da muke badawa. Yau muna tafe ne da sirri na wanda idan budurwarka ta guje ka ko kuma saurayinka ya guje ka, to ga abin da za ka mishi, insha Allahu zai dawo ya ji bai iya rabuwa da kai kuma bai iya zama sai da kai, insha Allahu rabbi zai dawo. Kuma zai dawo a rikice yana ba ki haƙuri, ko kuma ta dawo a guje tana ba ka haƙuri insha Allah in dai ka aikata wannan. Za ka rubuta wannan a hatimin a kan allon ƙarfe, sai ka sa sunanka a sama, nata a ƙasa. Idan kuma ke ne za ki yi wa saurayinki, to za ki sa sunanki a sama sai ki sa nashi a ƙasa. To sai a haɗa garwashi, sai a ɗora wannan allon ƙarfen a sama, amma da daddare ake yi. Daga nan sai a ɗauki carbi, sai a yi wurdin ya ƙahharu ƙafa 12,000. Kwana 3 za a yi ana yin wannan aiki. Idan aka gama sai a samu jan zakara a yanka shi, sai a yi wa yara sadaka da nama. To za ka ga abin mamaki ko kuma za ki ga abin mamaki insha Allahu rabbi zai dawo a rikice yana ba ki haƙuri, ko kuma ta dawo a rikice tana ba ka haƙuri insha Allahu rabbi. Wannan sirrin mujarrabin ne, kada a yi wasa da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.